Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin ayyukan lada wanda Allah ta'ala yake so kuma yi ma wannan al'umma tukuici da shi a cikin watan Ramadana ko a wajen watan, shine wato yawan karanta Alƙur'ani da tilawarsa. Wannan kyauta ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake biya bayar ga wannan al'umma, kuma ya zaɓi ma'abota Alƙur'ani ya keɓe su da shi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta Alƙur'ani domin zai zo ranar alkiyama yana mai ceto a gare ku. Wannan sai ya nuna cewa karatun Alƙur'ani abu ne wanda Allah yake so, tunda har Allah zai ba Alƙur'ani ceto a ranar alkiyama. A matsayinka na musulmi bai dace ba a ce kana iya karanta duk wani abu da ya shafi sana'ar duniya ko wani ilimi wanda iyakarsa duniya la Allah, sai kuma a ce an waye gari Ƙur'ani shi baka iya shi ba. Wannan yana nuna jihar da baya da irin ceto da Alƙur'ani zai yi ga mutum. Don haka nan ka yi ƙoƙari a cikin watan Ramadana ya zamto kana da yawan karatun Alƙur'ani. Sannan ta yiwu kila ka ga mutum bai iya karanta Alƙur'ani ɗin ba, ko kuma ya iya amma baya koyar da shi. Wannan ma rashin lada ne mai yawa mutum yake ma kansa sakaci da shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mafi alkhairi a cikin ku ko al'umma ta kenan shine mutumin da ya koyi karatun Alƙur'ani kuma ya koyar da Alƙur'ani. Wannan hadisi na nuna cewa kakka yadda baka cikin sahun ɗaya daga cikin mutane biyu, wato ko dai kana koyo ko kana koyarwa. Duk wanda ka ɗauka daga ciki alkhairi ne, in Allah ya baka ka koyar, in baka da shi je ka koyo, dukkanin ku kuna cikin alkhairi, kuma yana daga cikin alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan daga cikin abin da ake so mai azumi ya yawaita shine yawan ambaton Allah madaukakin sarki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hadisi ingantacce cewa mai yawan ambaton Allah madaukakin sarki yana da wani irin daraja da matsayi fiye da wanda ya ciyar da gold, wato zinariya, da wanda ya ciyar da azurfa, da wanda ya je ma yaƙi jihadi. Wato idan mutum yana yawan ambaton Allah yana iya samun irin waɗannan matsayi ko ma fiye da haka ɗin. Kaga ashe idan Allah bai yi ka mai dukiyar da zaka ciyar ba, to kar ka zama kuma mai harshen da baya furuci da ambaton Allah. Kar ka zama mai yawan surutu a watan Ramadana, amma idan an zo ambaton Allah a ga kuma baka da wani kaso mai yawa a ciki, illa iyaka ka san ka shine yawan hiran duniya. Wannan aibi ne ga rayuwar musulmi ƙwarai da gaske. Ya dan uwa mai albarka, daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yawaita a watan Ramadana musamman shine yawan istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lizamci istighfari, ma'ana ko da yaushe yana cikin istighfari, to duk wata damuwa da ya shiga sai Allah ta'ala ya bashi kwaranyewa na wannan damuwar. Sannan duk wata kunci da ya shiga a cikin rayuwarsa, Allah madaukakin sarki ba zai bashi ba, ba zai bar shi haka ba, har sai ya bashi mafita daga cikin wannan kunci din. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bugu da ƙari sai Allah ya azurta shi ta inda baya tsammani. Daga cikin azurtawan da Allah zai iya maka baka tsammani, imani yana ciki. Domin aka baka imani an gama maka arziki. Daga cikin waɗannan azurtawa akwai lafiya, domin ko me aka baka idan babu lafiya akwai sauran magana. Daga cikin mafi girman su kuma shine a baka rufe asirin duniya kuma a sa kai ƙarshe mai kyau, ya zamto ran alƙiyama aljanna ita ce makoma. Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sha faɗa, watan Ramadana kasuwa ce, kai ƙoƙari kai kasuwanci na alkhairi. Allah ka sa mu ci riba na alkhairi da ibada, kuma ka tashe mu tare da salihan bayinka a ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.